Assalamu alaikum. Da fatan malam yana lafiya, Allah ƙara masa lafiya da rayuwa mai tsawo mai amfani, amin. Ta ce, da Allah malam, menene hukuncin sa niqab a musulunci? Mutane da yawa suna yi masa mummunar fahimta. Allah ya ganar da mu, amin. Allah ya mayar da malam gida lafiya. Saka niqab da mata suke, kyalle da suke sa suke rufe fuskar su, shari'a ne, addini ne. Duka matan sahabbai, matan annabi, matan musulmi da aka ruwaito mana a hadisi, ba a ganin fuskokinsu, fuskokinsu a rufe suke. Da aka saka niqab shari'a ne, saka niqab addini ne. Kuma a irin wannan lokaci na fitina, lokaci ne da ya kamata mata su mai da hankali wajen saka wannan niqabs din, a kiyaye mutuncin kai, a yi shiga ta musulunci, kuma a sa niqab a rufe fuska. Sai dai ga mijinki ko iyayenki ko kuma shekarunki bai kai ki saka ba misali. Na'am, in ana maganan wajibci, dole tilas, malamai sun yi saɓani. Akwai waɗanda suka tafi akan ba dole ba ne, ba wajibi ba ne dole dole kowace mace sai ta sa. Eh, haka ne. Akwai waɗanda suka ce kuma dole dole ne sai ta saka. Suka ce dalili, akwai hadisi, matan sahabbai suna cewa idan muna zaune ko an je yaƙi ko wani wuri, in mu mu kaɗai ne sai mu buɗe fuskokinmu. Idan muka ji ɗuriyar maza, sahabbai za su wuce, kowa sai ta sa takunkumi ta rufe fuskarta. Ku duba lokacin tsarki, lokacin tsoron Allah, lokacin bin doka da oda, lokacin kiyayewa. Ku duba yadda suka lazimci saka niƙabai a fuskokinsu su manyan mata. To ina ga wannan lokaci? Da haka yana da kyau a musulmi su koya 'ya'yansu, musamman yara 'yan mata matasa wanda sun kai munzalin da za a yi sha'awar su, su rinka saka niƙabi. Na'am, fuska ba al'aura ba ce, alwajh wal kaffain, kamar yadda ya zo a hadisi. To amma fitintinu suna yawaita. Malamai suka ce ai mutane yanzu fuskar suke gani ma su kama bin mace ɗin, ko da ba al'aura ba ce, amma daga fuska ake gani a sha'awar ma mace. In an ga fuskar ta sai ta ɗauki hankalin mutane. Ku duba aikin hajji fa da umra, in an zo dawafi ba a so a rufe fuska, amma malamai dole suka ba da fatawa, suka ce ya halatta mata su sa niƙabi su rufe fuskar su saboda fitina. Don masu dawafin na da ba irin na yanzu ba ne. Wani ya ga daga ganin macen zai ci binta. Wani a umra ya je fa, umra ne ya je, sun dawo ɗaki sun ci tuwonsu na takari, yana ba da labari ce, kai, a yau shi ba matsala, yau ya yi ɗawafi mai kyau. Me ya faru? Ce wallahi wata balarabiya ya samu ya riƙe mata wuta. Ka ji fa, ya ce yana bayan ta duk inda ce yana yi yana ya ce ga waɗannan mutane Allah ya ba su kyau. Irin larabawan da sun kuskure ba su rufe fuskar su ba. To kaga ya zama fitina. Yanzu wannan me zai ce wa Allah umararsa? Me zai ce wa Allah umararsa? Me zai ce wa Allah? Don haka ku sa wa 'ya'yanku su sa niƙabi. Wanda kuma ya ce ba dole ba ne, ba zai sa ba, ba za ka yaƙe shi ba, ba za ka yi faɗa da shi ba. Amma fitina ta yi yawan da ya kamata su rinka saka niƙabi, kuma a daina wulaƙanta su ko ana tozarta su, ko kuma dan mutanen banza sun saka su a hana su sawa, ba daidai ba ne. Kamar yadda na gani wata a TikTok ta fito ta saka niƙabi, ta sa hijabi, amma tana maganganu na rashin mutunci. To irin waɗannan ɗin daman asali ba masu sa niƙabi da hijabin ba ne. Wallahi saka su aka yi su sa don su yi denting, wato su lalata image na masu niƙabin. Sai a ce ga wata da niƙabi da hijabi, amma wallahi maganganun da take faɗa ba za ka iya saurara ba, amma kuma ta sa niƙabi. Ba mamaki ma wata arniya ce, ba sani ba. So dan mutumin banza ya saka kayan mutanen kirki, to ba hujja ba ne mu hana 'ya'yanmu saka wannan niƙabai, musamman a jami'o'i, musamman a kwalejoji, musamman a wurare na taro da kasuwanni. Wannan shine sifa ta mata na ƙwarai, kuma mu zaburar da matan mu su rinka sawa. Allah ya ganar da mu.